Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Cinnaka, wanda masu Hausa kan ce baka san gida ba. Shiri ne da kan yi tsokaci akan al'amuran siyasa, al'amuran yaƙi da cin hancin rashawa, matsalolin tsaro da kuma kare haƙoƙi na bil'adama. Matsalolin cin hancin rashawa da na tsaro sun yi wa Najeriya ƙawanya ta yadda masu sharhi akan al'amuran yau da kullum kan ga cewar waɗannan matsaloli sun yi ma Najeriya tarnaƙi gurin hana ta cin moriya ta demokuraɗiyya ko kuma al'amuran da suka shafi ci gaba na al'umma ta baki ɗaya. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, muna tare ne da Malam Mamun Sale, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da Barista Nasir Sa'id, mai sharhi kan al'amuran dokoki da shari'a, da kuma Kwamrar Salihu Ɗantata, mai sharhi kan al'amuran tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. A jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin Cinnaka ba na gida ba a yau, har da bayanan da suka hito daga hukumar EFCC ta Najeriya cewar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya miƙa kansa ga hukumar bayan da aka yi ta je ka dawo tsakaninsa da hukumar, har ma aka linkaya a kotu na kusan watanni da dama da suka gabata. Tsohon shugaban sojoji na Najeriya, wato General T.Y. Danjuma, ya kwankwashi kan sojojin Najeriya yana cewa lalle ba su da hujja ko wata madogara akan lalurori ko kasa wadda aka ga tana faruwa a yaƙi da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro na ƙasar Najeriya. Profesa Abdulsamad Umar Jibiya, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma mai sharhi ko sa ido akan matsalolin tsaro da ke da baibaye da arewa maso yamma ta Najeriya, ya bi sahun jerin 'yan ƙasa masu faɗa a ji akan sha'anin tsaro da cewar akwai buƙatar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta gudanar da bincike na kwakwaf akan tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, wanda yanzu ƙaramin minista ne a ma'aikatar tsaro ta ƙasar, akan matsalolin tsaro da ake ta zarginsa cewa yana da hannu a bunƙasa su a arewa maso yamma. Ita ma hukumar ICPC mai gwagwarmayar yaƙi da cin hancin rashawa ta damƙe Shiza Joy Bada Nasara, tsohuwar accountant general ta gwamnatin jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru El Rufa'i. Sai a dakace mu.
Rike kandiri shi ya madafan iko, shi ko karan kadadi da budun buduma da katankatana shirin ɓaci a duk wata madafar iko, ai kusur da kusurwa ba duk wani ya gurin kofofin kurege. Shi kwatila baya gina shuri, yawan kuloto baya hana kwakulo burgu. Kaga tata da busa da riga, a nan ake tantance tsaba. Ai kunun kulma shi ya zama tasirin mai matankari, shi ko ban kaɗe da tone. A shirin madafan iko shi muke kira tasiri mai tangaran. A shirin madafan ikon da muke gaya wa mai kallo da mai sauraro me ya maka, me za a maka, da inda aka maka tasgaro da inda aka maka daidai. Madafan iko shirin da ke bin sigiri sigiri dan yi wa tufka hanci a duk inda mai madafan iko ya yi rubda ciki ya yi kusumbi. Shi ko shirin madafan iko ya masa tatsar hanji siyo dan dora tubalin gyara, babu wani kibce ko ya fice, musamman tun da wa'adin mulki ya shekara 8 zubur, ziga shi za a dora sabon tubali. Shirin madafan iko zai yi bita da bara kuma ya ɗauki matakin taza ya tsifa ko dan gudun kada a yi kitso da kwarkwata da kurdumus. Mai kallo da sauraro za ku ji mu a tashoshinmu na Vision na jihohi 8, Gombe, Katsina, birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna da birnin tarayya Abuja. Kuma a ji mu a Kano a farin wata sha kallo.
To Malama Musale, a ƙarshe dai Yahaya Bello ya me ake cewa ya miƙa ka bori ya hauko, ya miƙa kansa ga hukumar EFCC bayan da aka yi wata da watanni ana ta ja in ja, ya ɓace ne, ya ƙi zuwa, ya bar Najeriya, ya je kotu yana neman kotu ta hana ya kai kanshi gurin EFCC ko ya hana a kama shi ko abubuwa dai da yawa, ya dai ƙare da kansa yanzu ya je EFCC Inda ga dukkan alamu za a fara binciken nan dai da ya gudu ya iso a yi kusan shekara ɗaya suka gabata tun da ya sauka mulki, gashi ta tabbata za a yi shi. Menene muhimmancin wannan miƙa kansa da ya yi, kuma me ake fatar ya zama izina ga sauran 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka jagoranci fannoni na gwamnati akan zarge-zargen da ake musu na cin hancin rashawa ko kuma sama da faɗi da dukiyoyin al'ummarsu?
To gaskiya, kamar yadda sanarwa ta fito daga bakin kakakin Yahaya Bello, ya nuna cewa safiyar yau 18 ga watan 9 Septemba 2024, a tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wanda ake zarginsa da almundahana ko kuma satar kuɗi naira miliyan 80,000, ya kai kansa hukumar EFCC, wadda ita ce take zarginsa da wannan sata. Kuma tun farko lokacin da ya sauka daga kan mulki, EFCC ta shiga da ƙara ƙarƙashin mai shari'in Witi, babban kotun Abuja, kan cewa ga abin da ake zargin Yahaya Bello, muna son ya zo ya kare kansa ga wannan zargi. Yahaya Bello ya arce, ya gudu, yake ɓoye-ɓoye, ya yi nan ya ɓuya, ya nan ya ɓuya, ya ɓuya, har ya je gidan gwamnati na Lokoja na jihar Kogi, nan ma ta zama malabarsa a wani lokaci da yake wannan guje-guje. Wasu sun ce ta Morocco, wasu sun ce a'a yana Lagos, wasu zantuttuka iri-iri. Da haka ina gani Yahaya Bello wannan fitowa da kansa yi da yi zuwa EFCC, ai ya riga ya gama jin kunya. Saboda duk mutumin da ya guje wa doka, ya guje wa shari'a, hukuma ba a guje mata. Za ka iya gudu amma ba za ka iya ɓuya ba. Komin daren daɗewa, Najeriya ita ce mahallin duk ɗan Najeriya. Kowace ƙasa nan ne mahallin ɗan wannan ƙasar. Don haka guje-guje ka ƙi fuskantar shari'a, ai ba zai yaye masa ba zargin da ake masa. To gashi ya kai ya komo, ya rasa mafita, tilas ya je kai kansa EFCC, kuma tilas a ci gaba da shari'ar na a babban kotun Abuja domin a tabbatar da gaskiya. In ba a same shi da laifi ba, shikenan, sai a ce Yahaya Bello ba shi laifi, ba ɓarawo ba ne kamar yadda ake zargi. In kuma an same shi da laifi, doka ta aikinta a masa hukuncin da ya dace a masa.
Comrade Ɗantata, wannan guje-guje da Yahaya Bello ya yi ta yi ya kawo kunya ga mahukunta da wanda ke mulki da wanda suka sauka. Don wannan shine karo na farko da aka samu wanda ya riƙa mukamin gwamna na shekara 8 ana neman shi don ya amsa tambayoyi akan ayyukan da ya yi ko inda bai yi ba, akan zarge-zarge na cin hanci rashawa da ake zargin ya tafka da yana gwamna, amma ya ƙi zuwa. Kuma har ana ta ja in ja, ana ma ƙoƙarin wai a hana a hukumar EFCC ta bincike shi ta hanyar amfani da kotunan wannan jiha tashi ta Kogi. Yanzu da an yi mai ƙawanya, EFCC dama ta ba da sanarwar cewa ana neman shi ruwa a jallo, ana neman shi ko ta halin kaka. Kuma shugaban EFCC da ya yi alwashin cewa lallai ko me zai faru ga magana aikin da EFCC ke, sai an kamo Bello ya zo ya fuskanci shari'a. Da yake yanzu ya ga uwar bare ya shafa ma kansa ruwa ya kai kansa, me wannan ke nuni ga ire-iren shi waɗanda ke watakila tunanin ko za su arce ko kuma za su ta kyamatar zuwa kotu domin a musu shari'a akan abubuwan da ake zargin su?
Na farko dai, in mun ka duba tsohon gwamnan jihar Kogi Yaya Adoza Bello ba shine na farko a matsayin tsohon gwamna ko kuma gwamnan da ke karagar mulkin da ya abun kunya ba. Kada manta da lokacin Obasanjo, Alamase a tashigan mata ya yi don ya gifta ya gudu ya bar tuhumansa da EFCC ke yi. To ka ga al'umman da an ka sadakar da kunya, martaba da kima, to abin da take aihuwarwa kenan. Mu kanmu yadda muke a ƙasar nan a yau ana maganan gashi wannan ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi shugaban ƙasa, ya gina gida kaza, ya yi mota kaza. An riga an cire martaba na masu mulkin mutane daga lokutan da su marigaya tsohon premier arewacin Najeriya, wato Ahmadu Bello KB Sardauna Sokoto suka tayi. In mun ka duba, mu masanan tsaro, mu mun ka san irin shirin da an ka yi a wurin Yaya Bello, kamar ya biya buƙata. Menene ne? Dan uwansa shi ya kawo a matsayin dan takara wanda ya kai labari, Usman Ododo, Ahmed Ododo. Menene ne? Duk guje-gujen nan da yake da boye-boye duk shiri ne. Menene shirin?
A lokacin da kotutukan ke tahiya daga lower tribunal zuwa kotun ɗaukaka kara har ga kotun kolin da shi Usman Ododo ya nasara, Yahaya Bello idan ya fito ya ba da kansa shine jagora, shine ubangidan shi Usman Ahmed Ododo. A lokacin nasarar da an ka ci da nukunukun da an kai, duk da cewa zargi ne a kotutuka ba za a samu a yi ba, shi yasa an kai wannan shirin da sanin waɗansu manyan APC wanda mu masanan tsaro bisa ga leken asiri da labaran sirri mun sani an kai wannan yarjejeniyan na ɓoye har yaron dan uwansa da yake matsayin gwamna yanzu, His Excellency Usman Ahmed Ododo, ya yi nasara daga first lower tribunal, kotun ɗaukaka kara har kotun koli. To yanzu buri ce ta biya, shi yasa kaga shi da kanshi ya hito. Wannan labari ne wanda in ba mudin da muke ɓangaren tsaro da muke leken asiri ba ba a sani. Mu mun san za a aiwar da irin wannan. Don haka abin dubi a nan shine 'yan Najeriya za su dinga ganin kamar abin kunya ne, amma a wurin shi ya biya buƙata.
Barista Nasiru Sa'id, a ɓangaren doka ko shari'a alal misali, me aka tanadar wa waɗanda suka guje, wanda suka gudu suka tsallake neman su da hukuma ke yi domin su amsa tuhume-tuhume ko tambayoyi?
Wato idan muka kalli fuskan doka, ka ƙi zuwa ka ansa zargi da ake maka kamar wani mataki ne da kake ɗauka na gurgunta fuskan shari'a, kuma wannan ma laifi ne a fuskan shari'a. Amma mu kalli irin laifuffukan da ake zargin shi Yahaya Bello da shi da kuma irin kai koman da aka yi ta yi a gaban kotu tun kafin yau ya je ya kai kanshi. Idan ka lura, lokacin da aka an soma shari'a ba tare da Yahaya Bello ba, EFCC suka ce suna neman shi, kuma lauya yana zuwa gaban kotu a matsayin yana wakiltar Yahaya Bello. To abun mamaki shine, na farko, a tsarin doka ya kamata a ce idan ana shari'a da ya shafi laifi ko ta'annati da dukiyar al'umma, wanda ake ƙarai yana gaban kotu ake yin wannan shari'a. Duk da dokan ya yi tanadi kan cewa idan wanda ake ƙara ya ƙi zuwa kotu ko kuma akwai wani dalili a bayyane da zai sa a hana shi ya zo kotu, doka ya yarda da a yi haka. Amma abun lura da irin abubuwan da yake tattare da shari'an Yahaya Bello shine, na farko akwai nuna iko ko rashin mutunta doka ta fuskan ta ɓangaren shi a tsohon gwamna Yahaya Bello, saboda ganin yadda aka yi ta kai komo har alkali ya ba da umarni kan cewa sai a lallai ya zo kotu, an zauna a gaban kotu ya fi a ƙirga, amma Yahaya Bello bai je ba. To ba mu san kotu ne ya kamata a ce ya je ko gaban hukumar EFCC. Kaga a hankalce, tun da an riga an shigar da ƙara gaban kotu, har ya kamata ya je gaban kotu ne. EFCC ta riga ta gama aikin shi, sai dai idan akwai wani tsari kila da ake da shi tsakanin hukumar EFCC da kuma Yahaya Bello, wanda sai EFCC sun fito sun yi bayani ne zai bayyana.
Abin da nake tambaya shine, shin akwai tanadi, akwai hukuncin kenan da za a yi wa Yahaya Bello na ƙin bin umarnin kotu ko kuma tsallake neman da hukumar EFCC ta yi ta mashi?
Ita hukumar EFCC ita ce take da ikon ta ƙara canza ƙarar da take mishi, ta kawo wannan zargi na yin zagon ƙasa ga sashen shari'a a lokacin da ake mishi shari'a. To idan ta yi, tabbas za a mishi hukuncin da ya dace da shi, don akwai hukunci, doka ya yi tanadi akan duk wani mataki da za ka yi na kauce ma shari'a ko ka yi ƙi mutunta shari'a ko ka yi zagon ƙasa ga shari'a, laifi ne wannan a dokokin Najeriya.
Malama Misali, mu shiga labarinmu na gaba wanda ya shafi bayanin da Janar T.Y. Danjuma ya yi a kan yaƙi da ta'addanci a Najeriya, inda yake gaya wa General CG Musa cewar babu kuma dalili da zai sa a ce har yanzu sojojin Najeriya sun kasa kawo tsaro a cikin ƙasa, ganin irin tasirin da sojoji suke da irin horo da suka samu da nasarar suka samu a wajen ƙasa in suka ji aiki da sauransu.
Menene muhimmancin wannan maganar da TY Danjuma ya yi a wurin bukin ƙaddamar da wani littafi da suka haɗe da shi TY Danjuma da kuma CG Musa a gurin?
To gaskiya ina ganin wannan jawabi da shi wato General TY Danjuma ya yi jawabi ne muhimmi, saboda TY Danjuma kusa ne a Najeriya. Kar amince yana cikin manyan mutane a sojojin da suka yi yaƙi lokacin ana yaƙin Biafra. Su suka samu galaba akan sojojin Biafra. Kar amince da shi aka tabbatar da wanzuwar Najeriya dunkulallen ƙasa, yana daga cikin jigo na wanda suka yi wannan aikin. Kar amince ya taɓa riƙe babban kwamanda na sojojin ƙasa na Najeriya, kuma ya riƙe ministan tsaro na Najeriya. Don haka duk irin kalmomin da zai faɗa suna da tasiri a kunnuwan sojoji, kuma suna da tasiri a cikin kunnuwan 'yan Najeriya. Abin da yadda nake jayayya aka, me yasa tun asali, tun lokacin da aka fara wannan ta'addanci 2009 ko kuma 2015, me yasa bai irin wannan jawabi ba sai yanzu da galaba ta fara bayyana ga sojojin Najeriya wajen kashe Halilu Sububu, da kuma irin ƙwazon da shi General CG Musa yake na tabbatar da cewa an yi adalci, an kyautata tsaro a Najeriya, kana ya fito da irin wannan jawabi? Ai jawabin ya fito a makare. Ya kyauta a ce tun lokacin da aka fara wannan, TY Danjuma ya fito da dabaru, in ma wani taron ƙara juna ilimi zai ƙaddamar a matsayinsa na gogaggen soja, ya san yaƙi, ya san tsaro, ya san komai. Bai kyauta a ce sai yanzu abu ya kai ƙarshe kane fito da wannan zance. Ina gani ya riga ya makara, kuma sojojin Najeriya ƙarƙashin CG Musa tuni-tuni sun fara ɗaukan matakin da abin da ya dace su yi suna yin sa. Kashe Halilu Sububu kadai ya nuna General CG Musa a tsaye yake akan digadigansa domin a tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a yankin a arewa maso yamma.
Kwamar Ɗantata, wannan jawabi na TY Danjuma wani tasiri zai yi, ko kuwa kana ganin kamar ya makaro, kamata ya a ce duk bayanin da zai yi shekaru da suka gabata ya kamata ya yi shi? Ko idan aka ce shi TY Danjuma ya makaro gurin maganar, me yasa mutane irin su General Olusegun Obasanjo, ko da ke yaƙin ta'addanci ba yana kan mulki ba ne, amma ai Janar Muhammadu Buhari ya shekara 8, tsohon janar shi ma an yaƙin basasa da shi. Me yasa shugabancin da yawa ƙasar Najeriya bai tabbatar da sojoji sun murƙushe ta'addanci ba, aka bar abu ya lalace har kawo yanzu?
To na farko dai, General Theophilus Yakubu Danjuma mutum ne wanda ba ma ga Najeriya kaɗai ba, ga duk duniya ana ji da shi. Saboda tun yana mejo ya taka rawa a 1966 wurin tabbatar da cewa an kama tsohon shugaban kasa Aguiyi Ironsi da Adekunle Fajuyi a garin Oyo, wato Ibadan kenan. Wato in muka duba, akwai abin da ake kiran littafin hafsoshin sojojin kasa, wato Chronicle of Former Chiefs of Army Staff. Duk wanda ya tashi, a ta General Ibrahim Badamasi Babangida, kakka manta lokacin Muhammadu Buhari shine babban hafshin sojojin kasa. To suna da wannan ƙungiyar nasu da tarihi. Duk wani soja ko ya shiga short service ko ya shiga direct short service ko kuma NDA yayi, yana girmama ma wanda ya yi babban hafshin sa na kasa. Saboda shi yasa ake cewa once a general, always a general. Duk wani general ko da ya ritaya, in dai yaro a lokacin da shi general yake aiki yaronsa ne, to yana girmama masa. Shi yasa ka gan sojojin kasa arwa yau ba wanda ya kai su ladabi da komai. Don haka ina ganin Lieutenant General TY Danjuma bai magana a makare ba. In mun ka duba gaskiya ya faɗa, sojan da yake da duk abin da yake da, wanda yake regular combatant officer, shekara 4 zuwa 5 yake NDA, wai shi ne za a zo a ce dan bindiga daɗi matsoraci wanda ma 'yan Boko Haram wanda sun ka andabe arewa maso gabashi da gaba da gaba suke da sojoji, amma duk 'yan bindiga daɗin da ke dajujjukan Zamfara, Niger, Katsina, Sokoto matsorata ne. Da zaran sun ji lagwanin wuta daga Zurmi za su gudu su zo Matale, su zo a Shinkahi, kai daga Shinkahi su ta Tsahe da sauran abubuwan. Don haka a matsayin tsohon ministan tsaro lokacin Obasanjo da kuma tsohon babban hafshin sojojin kasa lokacin Murtala da kuma Obasanjo, ina ganin maganan da ya daidai ne. Su CG Musa ba su sami irin su TY Danjuma soja ba. Don hakan suna kamar yaran su ne, kuma yadda ya kamata ya faɗa yanzu shine saboda mai suna nunin cewa duk abin da ya kamata a baku.
A lokacin mulkin Buhari da ya gabata, duk abin na'urorin da za su yi ma sojojin kasa an bayar. To ya za a ce kun da kun je kun kawo zamantakar lahiya Liberia, Saliyo da ko ina, a ce wai dan bindiga daɗi wanda yake lalacecce wai ya gaga? So ina ganin bisa ga ka'ida shine General T.Y. Danjuma yake magana. Mutum kaka manta yana ministan tsaro lokacin Obasanjo, sun samu rashin jituwa saboda mai General T.Y. Danjuma a lokacin shi akwai Presidential Committee on Barrack Rehabilitation wanda ya tabbatar da cewa duk bariken Kotoko nan da bariken sojoji wanda ke duk Najeriya an je an gyaggyara, an yi abubuwa. Amma da Obasanjo ya gan cewa abokin shi nawa abin da shi yake son ya yi ya karya sojojin arewa ne, shi kuma Tiwa bai goyi baya akan ba, ya zo sun ka samu rashin jituwa, har sun zo sun masa sheri akan yana da tabuwa hankali da komai. Ni ina ƙarƙashin Lateef Jakande, akwai rubutun da ma na je na yi akan shi, General T.Y. Danjuma and Improvement of Nigerian Defense Forces. To kaga mutum ne mai martaba wanda ire-iren su General Ibrahim Badamasi Babangida arwa yau irin su Tiwa ke kiran Babangida Ibrahim, ana girmama masa. Marigayi General Sani Abacha yana girmama ma T.Y. Danjuma, duk sojan da ake ji da shi ana girmama. Don haka ina ganin yayi lokacin da ya kamata kuma shi kanshi General CG Musa a matsayin shugaban a ɗayan afshoshi na tsaro ya zo ya bi irin shawarwarin da General TY ya bayar, saboda mai in baka girmama na gaba ba, wata rana shi ma a matsayin general, four star general, zai zo ya ritaya, in bai ji na gaba da shi ba, na baya ma ba zai aiki da maganarsa ba.
Amma a fahimtar ka, me yasa tun farko da wannan yaƙi ya fara shekaru kusan 15 da suka gabata ba ga TY da sauran janar-janar sun yi ruwa sun yi tsaki wurin sa ido akan hafsoshin Najeriya soji su gama yaƙin na akan lokaci, duk da dubban miliyon da aka sa a wani aikin, duk da hasarar rayukan da aka yi ta na sojoji da sauran jami'an tsaro na Najeriya?
Shi General TY Danjuma, a matsayin yadda na sani, a turance ana kiran irinsu enigma, wato wanda bai magana sai dai aikata. Ba wai ba su yi ba. Manta na ce maka duk wani tsohon babban hafshin sojan kasa akwai tattaunawa da suke so da yawa. Nikan gan manyan hafsoshin sojojin kasan da an kai, akan tafi ka gan motar soja wanda babban hafshin sojan kasa na NAO1 na Chief of Army Staff a je neman shawara. Don haka shawara ba kowane lokaci ba ne ya kamata babba ya zo kafafen labarai ya ba da. Akwai waɗanda a sirince akan je a bayar, ba za a ce ba su ba da ba.
Amma kuma shawarar ba su yi amfani ba kenan, tun da yaƙin nan ya ƙara ƙazamcewa, an ci gaba da yin shi ba tare da an ga wata nasara a zahiri ba, sai lokacin da aka kawo sojojin haya wanda suka murƙushe 'yan Boko Haram har aka yi zaɓe a lokacin Jonathan, da kuma yanzu kashe sububin da aka yi da kwana-kwanan nan. In ba wannan lokacin ba, ba ga irin wata mashahuriyar nasarar da sojojin Najeriya suka yi a wurin wannan yaƙin ba, kuma ana ci gaba ga kashe sojojin, sauran jami'an tsaro da sauran al'ummar Najeriya.
Kada a manta, arewa maso gabashi lokacin da Boko Haram ta andabe su, an ka kafa 7 Division, an ka kafa theater command da komai, sun taka rawa, saboda banda ma sojan kasa akwai haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro, wanda a yau sai dai mutum bai so ya faɗi gaskiya, a arewa maso gabashi dai kam, duk da cewa a wasu bangarori wasu lokuta suna kawo hari da komai, amma abin ya sauka har cikin birnin Maiduguri, ana tafiya wuraren su Bama, Potiskum, Metele da su Mafa da sauransu. Don hakan ya kamata wasu lokutan su ma jami'an tsaron, musamman ma sojojin kasa, kan mu manta ba ma urumin su ba ne, urumin tsaron cikin gida na 'yan sanda ne. To amma da yake ba su da na'urorin aiki, shi yasa ka gan sojojin kasa adda na sama sun zo suna mara musu baya. Kuma idan mun ka zo cikin cin nasarar da suke ba mu dan yaba musu bai yiwuwa. Don haka yanda sun ka ci gaba arewa maso gabashi, ka duba yanzu da shi babban hafshin a ɗayan su, Chief of Defense General CG Musa, da ƙaramin minista sun ka je Zamfara a duba. Amma duk da cewa abun kunya ne a ce wai sai minista, ƙaramin minista da kuma babban hafshin a ɗayan su ya tare sannan a ce an samu cin gaba. Yaran, kamar yadda muka sha faɗa, ubangidanci shi ma yana aihuwar da rashin jinjina da kuma rashin cin gaba, saboda mai a yayin da wanda ya jajirce ya je a kai shi bakin daga, sai yana dan gidan air vice marshal, dan gidan general ko rear admiral, sai a ce a kai shi military assistant ko kuma defense attaché, wanda an ka kashe kuɗi an kai shi London Sandhurst ya yi karatun da na dubarun yaki da ta'addanci da kuma harkar 'yan bindiga daɗi.
Barista Nasiru Sa'id, kana ganin wannan bayani da T.Y. Danjuma ya yi zai ƙara haɓaka sojojin Najeriya su yi abin da ya dace gurin gama yaƙin na akan kari?
Eh, hakikanin gaskiya ina ga hakan bayanin da ya yi zai iya ƙara musu ƙarfin gwiwa su kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Amma akwai abun lura akan dalilin da ya sa ya yi magana. Ina ga idan muka kalli 'yan kwanakin nan da ganin matakin da su jami'an tsaron Najeriya suka ɗauka, da kamar suna bacci. Duk ɗan Najeriya zai ga ana yin wannan kashe-kashe da makamantan haka, amma kuma tasirinsu ba a ga tasirinsu ba. Sai yanzu da aka kashe Halilu Sububu ake ganin kamar sun tashi da niyyan kawo ƙarshen wannan matsalan. To ina ga shi ma dalilin da ya sa ya ce to daman kuna da ƙarfin da za ku iya fuskantar waɗannan har ku samu galaba a kan irin su Halilu Sububu, kuma tuntuni ba ku yi hakan ba, sai yanzu da ƙila gwamnati ta miƙe ta farka daga bacci ta ga ƙalubalen yana neman ya cinye ta. Shi to ganin hakan shi ne zai ce to dole yanzu ku kawo ƙarshen wannan fashin daji da kashe-kashe da ake yi, tunda daman kuna da ikon da za ku iya yin hakan ba ku yi ba. Wannan shi ne kawai dalilin da nake ga ya sa ya yi magana. Ya fahimci kan cewa an daɗe ana kashe rayukan al'umma a ƙasa, an daɗe ana fashin dajin nan. Sannan sojojin nan dai da yanzu suka yi wannan yunƙurin suna na su ne akan ragama. To me yasa tuntuni ba su ɗauki irin wannan ƙwaƙƙwaran mataki da haɗin gwiwa ta sama ta ƙasa ba? Tunda Halilu Sububu idan ka ga bayanai da ake yake fitowa ana cewa jami'an tsaron sama ne ma suka kashe shi, ba jami'an tsaron ƙasa ba ne. To ma'ana akwai damar da za a iya haɗin gwiwan ta sama da ta ƙasa har a samu irin wannan kyakkyawan nasara. Me yasa tuntuni ba a yi haka ba? To fahimtar da ya yi ne na kan cewa a tunda akwai wannan dole ku tashi. Amma akwai bayanai idan muka kalli wannan labarin da suna da mahimmanci, ya kamata 'yan Najeriya su fahimci wannan sashin da wannan labarin. A shekarar 2023 kawai 'yan ta'adda sun karɓa kuɗi na ransom da ya kai kimanin naira biliyan 1 da miliyan 400. Sun nemi a biya su kuɗi naira biliyan 10 da miliyan 48. Sannan mutanen da aka kashe a shekara ta 2023 kawai sanadiyyar wannan ta'addanci, kamar yadda SBM Intelligence, wata ƙungiya mai samar da bayanai na sirri, suka bayyana, mutanen da aka yi garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa sun kai kimanin mutane 7,568. A ciki kuma don kama mutanen da aka yi, an yi kai hare-hare da ya kai kimanin su 1,130 a yankunan Zamfara ya fi yawa, sai Katsina, sai kuma Kaduna. To abin lura dai a ƙarshe, duka waɗannan bayanan suna ƙara nuna kan cewa ana kai hare-hare, ana kashe al'umma a lokaci mabambanta, tunda in dai a shekara ta 2023 har za a kai hari su 1,130, hukumomin gwamnati da jami'an tsaro wanda suke samar da bayanan sirri, wani tasiri kenan za a ce suna da shi akan samar da bayanai domin kare rayukan al'umma? Kaga tasirin yayi kaɗan. To wannan kira da shi TY Ɗanjuma ya yi ba kira ne kawai da ya alaƙa da jami'an sojoji kawai ba, yana da alaƙa da jami'an tsaron Najeriya ga baki ɗaya, jami'an tsaron farin kaya da suke samar da bayanan sirri. Dole kowa ya tashi ya yi aikin shi in dai ana so a kawo wannan ƙarshen wannan ta'addanci.
Shirin Cinnaka baka san na gida ba ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a cikin shirin, musamman maganar kiran da Farfesa Abdulsamad Umar Jibiya ya yi na mara masu neman a gudanar da bincike na kwakwaf a kan ƙaramin minista na tsaro a Najeriya Bello Matawalle, dangane da bunƙasuwar da zargin da ake masa na ɗaurewa ta'addancin gindi a arewa maso yammacin Najeriya. Sai a dakace mu.
Kirin kidima da Kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katankatana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru, ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu bane amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa a matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
To madalla, shirin Cinaka Baka Sani Gida Bane ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. To Malama Misali, Professor Abdulsamad Umar Jibiya, wanda mai sharhi ne akan sha'anin tsaro, kuma bisa ga sunan shi a ganin kasancewar shi mutumin Jibiya, sun ɗanɗane kuɗar ta'addanci kwarai-kwarai da gaske a wannan yanki na jihar Katsina. Don haka suna da kunci da hasarar rayuka da dukiyoyi da cinikayya da zamantakewa da suka yi saboda ta'addancin da ya ƙice kicin yawa a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Bayanansa na kwanan nan ya bi jerin mutane masu faɗa aji da su ma suke mamakin ya aka yi har yanzu gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata gudanar da bincike na kwakwaf akan zarge-zargen da aka yi wa ministanta na ƙaramin ministanta na sha'anin tsaro, wato Bello Matawalle ba. Ya ce bayanan da suke fitowa daga rukunan mutane daban-daban, daga 'yan jihar da gwamnatin jihar da wasu malaman addini, suna ta nuna cewar Bello Matawallen nan fa da yana gwamna ya taka rawa wurin ɗaure 'yan ta'adda gindi, sa a sake wasu, sa shirin cewa a yi zaman sulhu da bai tasiri ba, da kuma baiwa sarauta ga wani ɗan ta'adda, wani Ado Alero, wanda gwamnatin jihar Katsina take nema ruwa a jallo domin ya kai hare-haren da suka kashe ɗaruruwan mutane a wannan yankin. Wannan bayanai da Abdulsamad ya kana ganin nauyinsu ya ƙaru yanzu ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi wani abu akan binciken Bello Matawalle?
To gaskiya ina ga da akwai niyyar a binciki minista ƙarami na tsaro, wato Bello Matawalle, da tun daɗewa da an bincike shi, da kuma tun daɗewa da ba a sa sunansa ba a wanda za a ba minista. Kafin zargin cewa yana haɗa baki ko kuma yana haɗa kai da 'yan ta'adda, akwai zargi na almundahana na naira miliyan 70,000, wanda wannan zancen ma ba a yi gaba ɗaya, ya zama ɗan lelen gwamnatin. Duk abin da ake zarginsa da shi, gwamnati sai sa bargo ta rufe. Magana ta biyu, wannan zargi da ake mace yana haɗa baki da 'yan ta'adda, yana ba su kuɗi, yana ba su motoci, suna zama a gidan gwamnati lokacin yana gwamna, su ci abinci tare. Lokacin da za a naɗa Ado Alero sarautar gargajiya, hatta wakilai na gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin mulkin Bello Matawalle sun halarci wannan taro. Da haka ga Bello Matawalle sunansa ya riga ya damu, ya jagula da cewa shi aminin 'yan ta'adda ne na Zamfara. Don haka ga duk wata hujja tun kafin Professor Abdulsamad ya rubuta wannan sharhi a jarida, wato akwai zargi mai ƙarfi akan Bello Matawalle. To amma kash, Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ban yi tsammani ba tana da ƙwarin ran da za ta sa kwamitin bincike su bincike Bello Matawalle. Watakila ba dai yanzu ba ko za a yi, amma yanzu yana cikin 'yan gaba-gaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma yana cikin abin da ake kira kitchen cabinet na Bola Ahmed Tinubu. Abu ne mawuyaci a bincike shi, sai dai ba zai hana ba mutane su faɗi ra'ayinsu. Alabashi gwamnati mai yiwuwa in ta ji daga wannan kunne ya fita daga wannan kunne, ta bar maganar haka, ta bi ruwa ta bi iska ta lalace har a manta da zancen.
Wato kuma ɗan tata, kana ganin gwamnatoci sun shayi wa 'yan Najeriya kallon hadarin kaji akan muradansu ko ƙorafe-ƙorafensu ko koke-kokensu. Alal misali, idan har akwai wani gwamna ko wani shugaba da ake zargin yin wasu abubuwa da ba daidai ba, al'ummar ƙasa sun sani, kuma al'umma sun buƙaci a yi bincike a lokuta daban-daban, a fannoni daban-daban, kai hata da gwamnati da gwamnati ma. Kamar alal misali, gwamnatin Masari ta nuna damuwarta akan Ado Aleru, har ma miliyan 5 aka sa a wannan lokacin cewa za a ba da tukuici ga wanda zai kawo bayanin da za a kamo Ado Aleru domin barnar da ya na kisan mutane a jihar Katsina. Amma maimakon a yi wannan, sai kuma aka zo aka ba Ado Aleru nan sarauta, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta aika wakilci. Daga ba aka wani barazana ana cewa za a ɗauki matakai na kyamata, wai gwamnati ba ta yarda ba, an yi ganganci kaza kaza. Labarin da ya zama kanzon kurege, ya zama labarin banza, domin wannan naɗin da aka yi na sarauta na ya tabbata, kuma ba a yi komi akan wakilan gwamnati da suka je wannan taron ba, in ma har ana nuna ba da izinin gwamnati ne suka je ba ko?
Wato matsalolin a cikin mulkin demokradiyya ya zamanto son zuci shi ya bata su. Mulkan sojojin da an kai, mun gan inda akan ɗau matakai akan masu riƙe da madafan iko, duk da cewa a mulkin demokradiyya akan zaɓe gwamnonin ne, shugaban kasa shi ma a zaɓe shi, don hakan wani bai da dama akan wani, sai dai in a wata dokan ta ɓaci da sauran abubuwan. A wannan bikin da an kai mar a ƙarƙashin karamar hukumar Tsahe, a ta jami'an tsaro na sojan kasa da 'yan sanda duk sun halarci wannan, kuma an nuna hotunan su da bidiyon su. Arwa yau ofishin mai ba ma shugaban kasa shawarwari daga lokacin Buhari zuwa yanzu ba mu gan inda an ka hukunta wayannan jami'an tsaron ba. To shine ke kawo muke nunin cewa akwai siyasa da kuma saka hannu da haɗin da waɗansu gulbatattun mutane a gwamnati a harkan 'yan bindiga daɗi. Abun dubi a nan shine, idan siyasanmu na al'umma ne, na kare al'umma da kayayyakin su komai, to shine suke ba wa nan mahimmanci. Amma ya zamanto siyasan a saka a jihu, siyasan su kansu a zo a ce dai sun yi alfari da alfasha da sauran abubuwan. Amma a yanda yake, tunda a kullum kawunan mutane na wayewa ne, to ya kamata ire-iren waɗannan mutane wanda suka kasa kawo kare al'umman Zamfara, Katsina, Sokoto, Niger, Kwara da sauransu, to a zo duk wata siyasan da sun ka bida zuwa gaba kada a ba su. Kuma fiye da hakan, mu zo mu fara zaɓen mutanen da mun san suke da kima, ko sun tara abin duniya ko ba su tara ba. Don wannan abin Zamfara da Katsina akwai hannun wa'insu sarakuna, akwai hannun wa'insu ministoci, akwai hannun wa'insu sanatoci da komensu. Idan ƙasashe ne kamar Birtaniya, Jamus, Faransa da Amerika, da irin su ƙaramin minista Bello Matawalle, da za su janye gehe sai baya an gama bincike na zarge-zargen da ake. Bello Turji kwanan nan ya hito ya ce a tambaye Bello Matawalle akan wani dan uwansa ko yaronsa ne Bashiru. Arwa yau ba mu gan Nuhu Ribadu mai ba ma shugaban shawara a fannin tsaro ya hito ya magana ba. Kuma ba wani abu ba ne ke tsare a shi Bello Matawalle, iyaka gudunmuwan da sun ka ba da irin su Nasiru El-Rufai da irin su Badaru tsohon gwamna wanda shi ma ministan tsaro ne na wurin lokacin da an ka canja kuɗin nan, da sun ka je kotu har sun ka yi zarge-zargen cewa ba a son shugaban kasa yanzu Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya zo ya tsaya takara ayyaci, shi ne shugaban kasa ke nuna. To idan ka ce saboda gudunmuwa ko kuma goyon bayan da mutum ya baka, baka ɗau rayukan mutanen mazaunin Zamfara, Katsina, Sokoto, Niger. Yanzu ma ga abin lallacewa kwanan nan akwai Baruten local government da su kaya ma local government arewacin Kwara, ba ma 'yan bindiga daɗi ba, a dajujukan Okuta, Ilesha Barba, Gwanara, Kosubosu, Gure, Karunzi, Kayama, Kemanji, Tembo. Kwanan nan a Tembo, tana ward ne ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kayama, sun rubuto wasika akan 'yan bindiga daɗi da ke dajujjuka, akan su ba su yadda yara su koma makarantar firamare ba. A tambaye ciyaman na ƙaramar hukumar Kayama da commanding officer na sojojin wurin. Don hakan fiye da ma Katsina, Zamfara, Sokoto, Niger sun fara gudu, suna haɗa hannu da ISWAP, suna garkuwa da mutane a dazuzzukan nan da na ambata. Don hakan a zo a ɗau matakan da ya kamata, saboda mai dalilin samun su a madafan iko shine su kare rayukan 'yan Najeriya da kayakinsu.
Barsa Nasiru Sa'id, kana ganin wannan bayani na Professor Abdulsamad Umar Jibiya zai canza alƙiblar tunanin irin matakan da ya kamata a ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da samar da tsaro a waɗannan yankuna na arewa maso yammacin Najeriya?
Gaskiya ba na tunanin zai yi wani tasiri a kan canza alƙiblan jami'an tsaro, musamman akan shi Bello Matawallen. Amma ina so in yi tsokaci kafin in ainihin maganan da nake so na yi akan wannan rahoton. Akwai abubuwa guda biyar wanda shi Professor Abdulsamad Umar Jibiya ya ambata a cikin wannan rubutu nashi da ya buga. Na farko, ya ce a shekara ta 2020 ana Ado Aleru ya kai hari a yankin Faskari a ƙauyen Kadisau. A lokacin da ya kai harin an kashe mutum 57 a yankin Kadisau ɗin. Babu wani jami'an tsaro da suka kai agaji na gaggawa, duk da akwai jami'an tsaro kimanin kilomita 5, kuma sun yi wannan ta'addanci na kusan kimanin tsawon awa 4. Bayan sun gama da Kadisau suka shiga yankin ƙauyukan suka kashe mutum 30. Kaga mutum 87 kenan aka kashe a rana ɗaya. Abu na biyu kuma, akwai zargi da ya yi mai ƙarfi akan Bello Matawalle, akan cewa akwai wani Haruna Dole, ɗan ta'adda ne sananne da aka kama shi a yankin jihar Zamfara, aka kai ma jami'an 'yan sanda a nan Abuja headquarters. Ya ce ya zargi Bello a Matawalle, ƙaramin minista, kan cewa Bello Matawalle shi ya yi waya ofishin 'yan sanda na headquarters Abuja aka saki shi wannan ɗan ta'adda Haruna Dole, kuma ya tura wakilin shi Bashar ya karɓa belin shi wannan ɗan ta'adda, wanda har yanzu maganan ta mutu. Na uku, ya ce akwai shi Bello Matawalle abokin Bello Turji ne, sabida a shekara ta 2022 ya je gidan gwamnati Bello Turji, sun ci abinci da Bello Matawalle, sannan kuma har aka sanya wa a shi Bello Matawalle shi ne ma ya sa ma Bello Turji abinci, sannan da zai tafi ya ɗauki kuɗaɗe da ba a san nawa ne ba ya danƙa mishi. Zargi na biyar wanda duk ya alaƙanta waɗannan maganganun da Sheikh Bello Asada, wanda duk mai kallon YouTube zai ga irin maganganu da zargi da Bello Asada yake yi akan Bello Matawalle. Sannan akwai Cedi, shi ma wani ɗan ta'adda ne da ya ce Sheikh Bello Asada ya ambata cewa Bello Matawalle ya saya wa shi wannan ɗan ta'addan gida a yankin Gusau a wani matsuguni da ake kira Dutse Kwatas. Da ya saya mashi wannan gidan, 'yan mazauna yankin suka nuna ba su yadda ba, suka taso suka kashe shi wannan ɗan ta'addan. Daga baya Bello Matawalle ya sa aka kama mutane da yawa aka kai su gaban kotu. Al'ummar jihar Zamfara suka cika kotun, hakan ya tilasta aka saki waɗannan mutane, shari'ar da ba a yi ba kenan. Idan muka annabiyar ɗin kuma ya ce Bello Matawalle ya sai Hilux ya baiwa Bello Turji da Halilu Sububu da kuma Ado Aleru.
Amma za a iya cewa duk waɗannan abubuwan da Bello Matawalle ya yi a lokacin da yana gwamna ya yi ne a hurumin sulhun da yake da 'yan ta'adda domin su daina ta'addanci a yankin Zamfara da sauran yankuna arewa maso yamma.
Wato idan muka kalla kamar yadda ni nake da fahimta kenan kan cewa watakila a lokacin da ake yunƙurin sulhu ne shi Bello Matawalle ya ɗauki waɗannan matakai. Tunda in mun tuna daga farko an yi ta yunƙuri a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda. An zauna da su, gwamnati ta gayyace su, an zauna da su, sun faɗi buƙatunsu, sun faɗi ƙorafinsu, gwamnati kuma ta saurare su da manufin kan cewa za a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Mun ga haka a jihar Kaduna lokacin da Malam Nasiru El-Rufai ya zo gwamna, ya samu wannan kashe-kashe musamman a yankin ɓarayin Southern Kaduna, kudancin Kaduna. Ya kuma yi yunƙuri na a nemo Fulanin da aka ce an kashe musu shanaye a lokacin da aka yi rigiman a siyasa na shekara ta 2011 domin a biya su diya, wanda daga baya zargi ya tabaibaye 'yan yankin Southern Kaduna suna zargin El Rufa'i da yana baiwa 'yan ta'adda kuɗi domin a kashe su. Wannan abin jaridun ƙasar nan sun ta bubbugawa, amma idan muka tuna duka an yi ne domin manufa ɗaya, domin a kawo ƙarshen wannan ta'addanci, a samar ma al'umma tsaro. To bayanin da aka yi akan Bello Turji da waɗannan zargi ne masu ƙarfi. Idan an yi ne domin manufan a samar da tsaro ko kuma sulhu, to ana iya cewa ba wani naƙasu ba ne, tunda shugaba yana iya ɗaukan mataki na gyara ko kuma samar da tsaro, musamman idan aka ga jami'an tsaro ba su yi yunƙurin kawo ƙarshen matsalan ba. Sabida duk abubuwan da ya sa ake maganar sulhun ai sabida gazawa ne na jami'an tsaro. Da jami'an tsaron cikin gida, 'yan sanda musamman, sun yi aikinsu, sun samar da tsaro na cikin gida, ɗan ta'addan da ya ta'addanci an kama shi, wanda aka zalunta, su Fulani da ake tunanin an zalunce su, an fitar musu da haƙƙinsu, watakila da ba a zo an zauna da ma waɗannan 'yan ta'addan da maganar sulhu ba. To a gaskiya ko da yaushe ni fahimtar da nake da shi dai, idan ya zama na sama tana da rauni, hukumomin gwamnati sun yi rauni, shi ne za ka ga ana maganar sulhu da 'yan ta'adda.
Ya ba abun damuwa shine in har ɗan ta'adda ya yi gawurta da ya kashe gomayen mutane ko ɗaruruwan mutane, da har bincike-bincike da ƙwazon jami'an tsaro ya kai ga aka kama shi, maganar sulhu za ta ba da ƙarfin gwiwa cewa gwamna ya kira ofishin 'yan sanda ko wani ofishin tsaro ya ce a saki wannan ɗan ta'addan?
A gaskiya bai kamata ba, musamman tun da an kama shi a lokacin da ya riga ya aikata laifi ne, ba a lokacin da ake maganar sulhu ba. Da a ce bai aikata laifi ba ne aka zo a suna kan fagensu aka gayyace su mitin aka zo sulhu, kaga ana iya kallon wannan a ce an yafe. Saboda ko misali in mutum ya aikata hiraba a ƙarƙashin shari'ar musulunci, ai ana yin mishi sulhu ne kafin ya in gwamnati ta an ba an kama shi akan yana aiki ba, ba sai kaman kaga gargaran mutuwa ba, an kama ka za a yi maka hukunci ka ce a yi sulhu a yafe maka. In kana da iko ne kakan nemi sulhu, amma duka waɗannan ni kamar yadda na ambata maganar sulhu da ɗan ta'adda, abubuwan da na fahimta ya sa gwamnonin jihohi suka kalli wannan sashin saboda gazawa ne na sashin tsaro. Da sashin tsaro sun aikinsu sun magance matsalan, da ba a zo ana maganar sulhun ba. Saboda gwamna idan ya ga ba shi da hanyar da zai magance matsala, an amfani da hikima na jami'an tsaron da suke ƙarƙashinsu, jami'an tsaron da ya kamata su yi ba su yi ba, kaga dole gwamna ya damu ya ga ina hanyar da za a magance wannan matsala.
Ya amma wani damuwa shine an zargi waɗansu gwamnoni da cewar suna maganar sulhu ne da 'yan ta'adda domin su wawuri kuɗaɗen al'umma. Domin komai aka kashe a sha'anin tsaro ba a bincike, kuɗaɗe ko nawa ne, dukiya ko nawa aka sarrafa akan maganar sha'anin tsaro ba a Bincike ba a komi a kai. Har wasu 'yan ta'addan ma sun sha bayyana a wasu fayafayen audio da suka wallafa a lokutan baya cewar sun gano ana amfani da su ne domin a saci kuɗin gwamnati, cewa ana cewa an ba su kaza da kaza da kaza, amma a zahiri ba a ba su wannan kuɗaɗen. Shin idan irin wannan matsalar ce ta kaure wa sulhun da Bello Matawalle ya tsara a jihar bai tasiri ba, shin zai kasance hujja a ƙyale shi ba a bincike shi ba kenan?
A gaskiya bana tunanin ya kamata na farko a ƙyale Bello Matawalle ganin ƙwararan zargin da ake da shi a kansu kamar yadda na ambata. Kuma shi ma ya kamata ya fito ya ma al'ummar Najeriya bayani, saboda wannan zargi da ake yi ya daɗe, musamman irin maganganun da Sheikh Bello Asada yake ta. Wannan haka yake. Kaga ya kamata a matsayin shi na shugaba, wanda in dai kana da gaskiya ya kamata ka fito ka bayyana wa al'umma ga dalilin da a wancan lokacin, ga dalilin da ya sa aka yi waɗannan abubuwan, ba na yi ne domin a cutar da 'yan ƙasa ba ko makamancin haka. Ina ga duk mai hankali in ya ji bayanin, tun da an san da an yi yunƙurin sulhu, in har dan sulhun ne ba wai dan biyan buƙatan kanshi na siyasa ko makamancin haka ba. Kuma ina da fahimta kan cewa duk da ba na son 'yan Najeriya su ɗauki maganan da ɗan ta'adda zai faɗa a matsayin magana da za a kama a kafa hujja a kan mutum, saboda na farko dai irin idan muka kalli yanda su 'yan ta'addan suke gudanar da nasu kamfen ɗin, ɗan ta'adda ne kamar Bello Turji ɗan kwana-kwanan nan, kaga irin maganganun da ya zo yake yi akan wasu mutane da suke magana a kan shi. To ɗayan biyu yakan sa ka ga ɗan ta'adda ya yi irin waɗannan maganganun, ko kuma ko dai ka ga yana da wani manufa da yake so ya yi ɓatanci akan wani da yake matsa mishi lamba, ko kuma yana jin zafi na suka da ake mishi tun da shi ma ɗan adam ne. Amma kuɗi da ake zargin ƙila 'yan gwamnoni da ko waɗanda suke riƙe da madafun iko suna fitarwa domin maganan sulhun, ni ina ga wannan abu ne da ya kamata a bincika. Kuma lokaci ya yi da gwamnatin Najeriya za ta yi kyakkyawan tsari akan maganan kashe kuɗi da ake kashewa akan security board.
To misali, mu je labarinmu na ƙarshe, wanda na ga hukumar ICPC mai binciken jami'an gwamnati da sa ido akan ayyukansu na yaƙi da cin hancin rashawa ta kama wata babba akawu ko tsohuwar akawu, wato akantan janar ta jihar Kaduna zamanin Nasiru El-Rufa'i, Shiza Joy Bada Nasara, a Lagos, a filin jirgi na Lagos, tana da niyyar fita zuwa ƙasashen waje aka kamo ta. Akwai zarge-zarge da yawa a kan ta kafin wannan lokacin. A ganinka waɗannan zarge-zargen suna da nauyi da tasirin da yasa ICP za ta yi wannan aikin? Ko me yasa sai a airport za a kama ta? Me yasa a ganinka ba a kama ta tun a cikin gari ba inda take kafin ta yi niyyar tafiya?
Wato a kullum kamar yadda Hausa suke faɗi, wato ba a raba hanta da jini. Ita jihar Kaduna ƙarƙashin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i akwai zargin da majalisar dokoki ta jihar Kaduna take mata, karɓar rance daga ƙasashen waje da kuma cikin gida, kuma aka kashe kuɗaɗen watakila kamar yadda suke zargi ba bisa ƙa'ida ba. Kuma akwai kuɗaɗe naira miliyan 423 wanda ake tuhumar gwamnatin Malam Nasir El-Rufa'i wadda ta shuɗa. Wannan duk zargi ne daga majalisar dokoki na jihar Kaduna. Don haka ita Shiza Bada, wato ita ce babban akanta general na jihar Kaduna a lokacin Malam Nasiru, kuma ta ɗan yi riko na wucin gadi na kwamishinan kuɗaɗe na jihar Kaduna ƙarƙashin Malam Nasiru El-Rufa'i. Don haka watakila duk wani bincike da za a yi na kuɗaɗe da aka ɗauka daga baitulmalin gwamnati aka kashe ba bisa ƙa'ida ba, to ita tana da masaniya. Saboda akanta general kullum kuɗaɗe da za a fitar shine kamar a kawu babba mai kula da asusu ko baitulmali na gwamnati. Don haka ana buƙata a tatsi labari, a tatsi bayani daga bakinta, a ji ina aka salwantar da kuɗin, bisa wani dalili aka karɓa. ICPC ba za ta kama jami'in gwamnati ba kurum don kiyayya. Na tabbata ta gama bincikenta tsaf, ta haɗa kundinta a gabanta, Kawai zuwa za a yi ta fallasa a ce wuri kaza an karɓi kaza, wuri kaza, yi mana bayani ya aka yi da wannan al'amari. Don haka ina gani ba zai kasa nasaba ba kama Shiza da wannan kuɗaɗe da ake zargin tsohuwar gwamnati ta Malam Nasiru El Rufa'i ta ɓarnatar ko kuma ta kashe ba bisa ka'ida ba.
Amma kana ganin ICPC tana gudanar da bincike ne bisa ga abun da majalisar dokoki ta jihar Kaduna take bincike ko take zargin an yi, ko a'a ICPC ce tana da nata bayanan da take bin diddigi, ba wai don wata gwamnati, wata majalisa ko wata gwamnati tana bincike akan abin da aka yi da kuɗaɗen jihar Kaduna ba?
Wato duk hukumomi na binciken almundahana na kuɗaɗe, EFCC, ICPC, sukan kafa wato tubalin bincikensu bisa ƙorafi da aka musu. Su ba su da iko jiya gaba gadi su ce muna zargin ka fa ka gina gida, ina ka samu kuɗin nan. Dole sai an ka abin da ake kira petition, wanda 'yan ƙasa za su kawo, su kuma sai su karanta petition ɗin, sai su je su tuhumi mutumin da ake zargi, a ji me yasa aka yi kaza, me yasa ba a yi kaza ba.
Kwamna ɗin tata, me wannan kamin da aka Shiza Joy ba da nasara yake nunawa a fafutukar da ake yi da yaƙi da cin hanci rashawa a jihar Kaduna da ire-iren gwamnatoci ko hukumomi da ke da irin wannan matsala ta magana cin hanci rashawa da ake zargi?
A na farko da shi shugaban ma'aikatan ICPC mutum ne wanda tun yana Attorney General na jihar Jigawa an san jajirtacce ne kuma yana yaki da cin hanci da rashawa. Da irin su EFCC ne, zan ce to mun dawo lokacin Obasanjo, yayin da gwamnatin tarayya da shugaban kasa ba su son ka, sai a yi amfani da kannukan babbaka a bika. Amma Barista Musa mutum ne mai daraja, ka duba ma tarihinsa a matsayin ciyaman na ICPC yana zuwa kotu. Don hakan tun da ICPC ne, za mu ce da alamun rubutun petition da an kai shi ne bisa ga ka'ida yake aiki. Amma kada a manta, a doka akan ce kowa ya zama tuhumamme sai kotu ta zo ta tabbatar da cewa ya aikata laifi. Shi yasa ake cewa everybody remains a suspect until convicted by competent court of law. Don haka magana El-Rufai, kan mu manta a jiya an yi wakan gagarabadau yayin da sun ka je kotu da su Matawalle, su Badaru, batun kuɗi a kan cewa ana so a hana Tinubu. Sai ga Asiwaju Ahmed Bola Tinubu dan yau shine yake amfani da Fuji Gabe na Sikiru Ayinde Barista, wanda Bahaushe yana rawan Sikiru dan Bayarben Ibadan. To kagan ana ya zama darasi ga iyaye, ga kawunanmu, ga yayunmu na arewa. Idan ba mu tabbatar da mutum ba, kada mu zo mu yi gangan shata da Musa Dan Kwairo a kansa. Malam Nasiru na jiya, wanda da shi da Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya ce sai Bola, sai ga ɗan gidan Iya Alaja ana ma Malam Nasiru bulala. Don akan ina ganin da alamun siyasa kamar gwamnatin tarayya ba su tare da shi Nasiru El-Rufai. Fiye da aka kada manta, shi ma Nasiru El-Rufai akwai lokacin da ya zo ya ce arewacin Najeriya babu dattijai.
Barista, kana ganin wannan tuhuma ko kamen da ICPC ta yi wa Shiza Joy Bada yana bisa ka'ida da zai sa sauran 'yan ƙasa wanda suka riƙe mukamai da ake zargin su kan waɗansu abubuwa irin waɗannan su daina yunkurin ficewa daga Najeriya sai an warware bincike-binciken da ake a kansu?
Eh, hakikanin gaskiya zai sa shugabanni ko waɗanda suka riƙe madafun iko a gwamnati su tsaya cikin gida har sai an yi bincike, saboda ba kowa ne yake son fallasa da bayanan shi ya fita a jarida ba. Amma ni abin da nake da fahimta da shi akan wannan kamen da aka yi, ɗayan biyu ne: hukumar ICPC ta gayyace ta ne ta ƙi zuwa, ko kuwa akwai kawai dan za ta yi tafiya ba a gayyace ta ba ne suka je suka kama ta. Ba abin lura ni da fahimta da kyautata zato da ake ma ita wannan hukuma na ICPC shine ba hukuma ce da take cin zarafin al'umma ba. Hukuma ce da take kamanta gaskiya da adalci a wajen bincike da kuma mutunta 'yan ƙasa ta hanyar aika musu da takarda na gayyata idan tana buƙatan su. Me ya faru ita ba a yi mata haka ba har aka je aka kai ga kamu? Zargin da ake yi a jihar Kaduna, ni a fahimtar da nake da shi, na farko, in akwai hujja akan almundahana da ake zargin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i ta yi, Ba bai kauce da dokoki ba don an nemi su zo su yi bayani, ya tsarkake kanshi ko kuma jami'an gwamnatin su tsarkake kawunansu. Amma inda nake ganin kaman akwai siyasa a ciki waje biyu ne zan ce. Na farko, tun zuwan gwamnatin Malam Uba Sani akwai ayyukan da shi Malam Nasiru El-Rufai ya soma. Misali, akwai manya-manyan ayyuka a Zaria, titin da gadoji da an riga an soma, an kai wani matsayi a kai. Maimakon da gwamnati ta zo sabuwa a ce an zo an ga an ci gaba da waɗannan ayyukan, duka an bar su. 'Yan kwangilan an ce wasu sun je kotu, amma a binciken da ake yi an ce wai su ma sai sun dawo da kuɗi bayan akwai aiki, kuma sun je kotu suna ƙalubalantan gwamnati akan cewa gwamnati bata ma karɓa valuation ɗinsu a tabbatar da aikin da suka yi da kuɗin da aka biya su yayi daidai ba, amma gwamnati ta yi gaggawa ta kai su gaban ICPC. To ni fahimtar da nake da shi, ICPC ita kanta tana da iyaka. Idan abu yana gaban kotu, ya kamata ICPC ta mutunta al'umman nan da yadda ake zargi 'yan Najeriya ne, kuma aiki ne ake zargin sun yi na al'umma. A mutunta kotu, a bari kotu ta yi hukunci akan su 'yan kwangila, musamman na Zaria.
To da wannan bayani na Barista Nasir Sa'id muka kawo ƙarshen shirin Cinnaka ba sani gida ba daga nan gidan talabijin na Farin Tasha Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. A madadinsa da kuma Malam Mamun Sale da Comrade Salihu Dantata, Umar Faruk Musa ne a madadin sauran abokanan aiki ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.